Na farko, mu sanar da abin da muka sani tsakani da Allah yake faruwa, domin shugabancin mu ya san ga abin da yake faruwa kuma ya san matakin da zai ɗauka. Na biyu, mu tashi tsaye mu haɗa kan al'umman mu, kowane gari ya kare kanshi, kowane gari ya yi tanadin abin da zai kare kanshi. Ku yi gidauniya, ku sai makamai, ku riƙe domin kariyar garuruwanku. Kuma in kun saya kun yi tanadin nan, ku bari duk wanda yake nan ya san kun yi tanadin nan, domin sanin kuna da makami zai sa wani ya shakka su a garin ku. Amma bai halatta ba ga musulmi mu zauna kara zube, wani ya zayo ta bayan gida ya kama matanmu, ya kama 'ya'yanmu, ya karɓe dukiyarmu, muna tsaye muna kallon shi. Addininmu ya tanadi ga wannan kuma ya horar da mu. Wajibi ne kowane gidan musulmi za akwai makami. Kuma mu zan tsaye muke ba kwance ba, da shirin na cewa duk wanda ya kawo ya afka mana domin ya ci rayuwarmu ko ɗauki rayuwar iyalinmu ko ya ci zarafinsu, za mu kare su da dukkan abin da Allah ya hore mana in ta kama da rayuwarmu. Wannan ibada ce yin haka. Amma a yi kuwa waje, mai gari ya sheƙa da gudu, kowa ya bi shi, bai kama da mu ba. Eh? Ba wai don tsoro bai, don ba ku yi tanadi ba ne. In kun yi tanadi kuna da makamin za ku fuskance su. Na imani ba wanda zai gudu ya bar gidan shi. Ko matan shi da ƴaƴan shi, yaran shi su gane shi gobe da safe an tashi ya dawo da cikin daji. A ce shi a gaba ana bi a guje domin wani namiji ya zo gidan shi. Wannan bai dace ba. Ku yi tanadi, tara abin da za ku iya tarawa, ku sai makamai. Makaman nan ba mu ce ku yi amfani da shi don ku yi ta'addanci ba, a domin ku kare kanku. Hukuma abin ya yi mata yawa, ya yi mata yawa. Mu ce ku kare gidajenku, ku kange inda kuke zaune da dukiyarku. Wanda ya kawo muku farmaki, ku kare kanku. Kariyar kai ba laifi ba ne. In an kashe mutum ta wannan halin ta hanya, kai da haka, in an kashe ka kuma akwai tanadin da Allah ya maka. Kowane musulmi ya san da wannan. Haka ba dalili ba ne mu zauna bayan addininmu da manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu tare mu kariya cikin gidajen. Idan mu zauna gida ba mu da komai na kariyar kai. Ga kuma yanayi ya zo ya girshe mu wanda yake an maida rayuwa kamar ta kyashi. Allah ya sauwaƙa. Ban ce ku yi banga ku kama yawo kuna farauta wasu wani jinsi na al'umman mu nan ba. A arewa abubuwan nan sun ɓaci. Dukkan abin da ke faruwa daga bayan nan, ni nawa calculation shine ramuwa ce ake ta na abubuwan da suka riga suka faru. Ina kira ga shugabanci na wannan wuraren, tashi tsaye ku ga yadda za ku jawo kan hankalin mutane. A daina wa'innan abubuwan. Aka ce ramuwa ba ta ƙarewa. Don duk wanda aka kashe kuma wanda aka kashe ma shi kuma zai ci sai an rama.